Na farko, mecece lahiya? Lahiya shine abin da musulmi zai yanka da niyan kusanci zuwa ga Allah. Dabban da zai yanka don neman kusaci zuwa ga Allah, wato ibada ce wadda ake kusantan Allah da yinta. Dabbobin da ake yinta kala huɗu ne. Bayan wannan ba wadda ake lahiya da shi, kala huɗu ne: raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Waɗanda suna ke ce musu bahimatul an'ami. Wannan kala hudun nan bayan lahiya da wata dabba ba wannan ba, ko da ana cinta kuma ba za a yi lahiya ba. Allah waɗannan ne ya zaɓa ce a yi lahiya da su: raƙuma, shanu, tumaki, awaki. An fahimci wannan? To kowace shekara nawa ne take yi kafin a fara yin lahiya da ita, wato kafin ta kai shekarar yin lahiya? Idan muka fara da ƙanana, mu ce tumaki, rago ko tunkiya, wata 6 in yayi a duniya za a iya yin lahiya da shi. Rago wata 6 da aihuwa, in ya cika wata 6 daga nan abin da ya sama da yi lahiya da shi. Akuya ko taure ta shekara guda, daga shekara guda zuwa abin da ya sama za a fara yin lahiya da ita, ko akuya ko taure shekara guda. An ji wannan? Saniya ya cika shekara 2, sai ya cika shekara 2 tim daga nan abin da ya sama, ko saniya ko bujimi kafin ya lahiya da shi, shekara 2 saniya. Raƙumi shekara 5 daga nan abin da ya sama, shi ne wannan. An ji shekarun da ake fara lahiya? Rago ko tunki aka ce nawa? Daga wata 6. Akuya ko taure? Shekara 1. Haka ne? Yawwa. Shanu fa? Shekara 2. Raƙumi fa? Shekara 5. To wannan shi ne. Sai kuma aibubbuka da ya zama wajibi a nisanta in ka je saya, ko naka ne ka ɗaure. Ya zanto kunnanta ba a tsage ba ne, ya zanto ba mai ido ɗaya ba, ba mai kafa ɗaya ba, wato ba ta ɗingishi, ɗingishi kuma wadda yake mabayyani, kuma kar ta zama ramammiya wadda babu nama a jikinta. An gane wannan? Ta zanto ba mai kyakkyan kunne ba, ba mai gutsatsiran wutsiya ba, wato wutsiyanta bata guntule ba, sannan kuma ba mai kafa ɗaya ba, ba karyayya ba, ba ramammiya ba, ba mai ido ɗaya ba. To waɗannan su ne aibubbukan da mai sayan lahiya ko mai yanka lahiya ya zama wajibi ya nisanta. To wannan kenan. Yaushe ake yankawa? Kwana 4 su ne ranaku na yanka, kwana 4 a shari'a. Mafificiyar rana shine ranar sallah, lokacin da aka idar da sallah a masallacin da kake sallah. To rana ta farko kenan. Sai rana ta biyu ana yanka, rana ta uku ana yanka, rana ta huɗu ana yanka. Wato ranar sallah rana ɗaya, sai kuma ayyamu tashriki. Ayyamu tashriki kuma su ne kwana 3, ran 11 ga watan Zulhijja, ran 12, ran 13. To daga nan yanka ya ƙare kuma, ranakun yanka ya ƙare, sai yaushe? Sai dai baɗi kuma. An fahimci wannan? To naman ya ake yi da shi in an yanka? Na farko ba a sai da komai a jiki, ko fata ko kayi ko kafa, ba a sai da komai, sai dai ko a ci ko a yi sadaka ko a yi kyauta. In ka ga dama ka kasa kashi 2, ka ci rabi, rabi ka sadakar ko ka yi kyauta. In ka ga dama ka kasa kashi 3, kashi 2 ka ci da iyalanka, kashi 1 kuma ka ba da sadaka ko ka ba da kyauta. To haka ake. To wanda ya cinye duka fa da shi da iyalansa, bai yi sadaka ba, bai yi kyauta ba, ya hukuncin lahiyansa? Lahiyarsa ta yi, amma dai ba haka aka so ba. An fi so ka ɗan yi sadaka ko ka ɗan yi kyauta. An fahimci wannan? Yawwa. Akwai mai neman ƙarin bayani? Alaikum salam. Bismillah. Eh? Eh, ba a san mai karyayyen ƙaho, shi ma ba a so. Sannan abin da ya kamata in ƙarin bayani shine ana haɗuwa a lahiya, amma ga babban dabba, amma ƙarama ba haɗuwa, kamar rago ko tinkiya ko taure ko akuya, ba a haɗuwa a saya. Sai da ka iya haɗuwa a niyya, Kai da iyalan gidanka ka yanka muka ce ladan a raba muku, ko rago ko tunkiya ko taure ko akuya. Kai da ka sai abin da kuɗinka, amma ka yi musharaka da su a cikin mai Allah ya ba ku lada gaba ɗaya zama lahiyanku. Amma kamar saniya, namiji ko mace, haka nan raƙumi mace ko namiji, ana haɗuwa. Mutane nawa ake haɗuwa? Mutum bakwai. Waɗu ku saya ku yi. Kamar yanzu ni ina da shanu na sayarwa, in da ku haɗu da ku iya dan yin sayar mu kamar ku bakwai, ku haɗu ku yi. Ƙaranci a yawan mafi yawan haɗuwa shine bakwai, amma mutum biyu za su iya haɗuwa. To mu fara ma mutum ɗaya zai iya yankawa shi kaɗai, mutum biyu za su iya yankawa, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida, ha bakwai, iyakansa bakwai, bai kai ga takwas ba. An gane wannan? Ko raƙumi ko saniya, idan aka yanka sai a raba, kowa ɗauki namansa kuma ya yi lahiya. An gane wannan? Yawwa. Amma wanda ya fi falala kai kaɗai, in kana da hali ka yanka kai kaɗai ka ci kai sadaka. Amma kuma baka da hali, ku biyu, ko da abokanka ko da makwabtanka ko da yan uwanka, duk za ku iya yi. Za ku iya yi. Mutum biyu su haɗu su raba tsakiya. In uku ne a raba uku, in huɗu ne a raba huɗu, in biyar ne a raba biyar, in shida ne a raba shida, in bakwai ne a raba ta bakwai. Kowa ya ɗauka, shi kenan kun yi lahiyanku. Amma rago, akuya, taure, wannan ba a haɗuwa a raba, sai dai ka sai kai kaɗai kuma ka haɗa niyya ɗin da iyalan gidanka. Wannan shi ne. An gane wannan? To bismillah.
Karmakallahu, akwai wani abdali, wato falala ne tsakanin wanda ya yanka rago da wanda ya yanka saniya, a ce wani ya
A wajen malaman fiqh kamar Malikiya, su suna tafiya kan cewa rago ya fi. Amma wajen su Imamu Ahmad, su Imamu Shafi da sauran suna ganin gwargwadon girman abin da ka yanka, ka ba da yawan nama, gwargwadon ladanka. Wannan ya yanka rago ya biya mutane 10, kai ka yanka saniya ka biya mutane 30, ladan ku ba zai zama daidai ba. Yawwa. To su sun bambanta, sai suna ce a wajen hadaya ne ake so a yi da babban dabba, wai a wajen lahiya ya karamar dabba. Alhali ba manzo Allah ne ya rarrabe ba, ba manzo Allah ba ne, ra'ayi ne kawai. Saboda kan kana da hali ka yi da saniya, ka samu wadataccen nama kuma ka biya mutane da yawa. Inda hali ma ka yi da raƙumi. Yawa, saboda naman raƙumi ya fi na saniya yawa. Yana da daɗi ma ga wanda suka saba da shi. Munan ne kawai ba mu saba da shi. Kamar yanzu Balarabe da ka bashi naman saniya gara ka bashi na raƙumi. Wato abin yana da alaƙa da sabo ne. Yawa, sabo ne. Yawa, alaikum salam.
Mutumin da iyayen shi suka rasu zai iya musu aiki?
Sosai kuwa, wanda iyayen suka rasu zai iya musu lahiya, zai iya musu ma aikin hajji. Babanka ya rasu bai aikin hajji ba, za ka iya masa. Babanka ya rasu bai lahiya ba, za ka yi masa. Ana yi. An fahimci wani haka mahaifiyarka za ka iya mata aikin hajji, za ka iya mata lahiya, duk wannan ana yi bilwikala. Na'am.
Malam, game da aski ko yankan farce.
Yawwa, aski ko wanda Allah ya sa zai yi niyan zai yi lahiya, ya yi niyya, ba zai yanke farce ba, ba da yanke gashinsa ba. Hadisin kuma yana da inganci, an hasa.
Saura kwana nawa, malam?
Kamar kwana 10 suka shiga, kamar yanzu ai bai shiga ba tukuna, yanzu zaka iya askin ka, zaka yi tun da yau saura kwana 16. Idan watan ya zama yau 24 ne, idan 25 ne kuma saura kwana 15, tun da 10 ne ga watan Zulhajji ake sallah. To idan goma, idan a taƙaice dai idan watan Zulhijja ya kama, ba za ka yanke farce ba, ba za ka aske kanka ba, amma idan kana da niyan yin lahiya, wannan shine dan kai kwaikwayo ne ga masu aikin hajji. Mai aikin hajji wanda ya shiga ihrami, tun da ya yi niyya ya shiga ihrami, ba aski ba yanke farce. Wannan shine. Na'am.
Assalamu alaikum.
Dan dawo kanku, bismillah.
Wurin biya wa wanda ya rasu, idan sun kai mutane uku, za ka iya biya ma wani ya je a madadin su?
Ko mutane nawa ne ma da ka biya musu mana, yi ka biya musu. In ce aikin hajji wai a je a yi musu, yi da ka biya, ka ba da kuɗin guzuri, ka ba da kuɗin jirgi, ka ba shi kuɗin abincinsa da komai, sai je yi, zai je da niyyansu, shikenan. Na'am. Alaikum salam. Bismillah.
Wanda suke dandake taure ba.
Gaskiya ma akwai malaman da suke karhanta dan da ke taure saboda ɗan rashin tausayin da ke ciki, amma dai ba haramun ba ne. Yawa, ana ganin kuma wanda ba dandake din ba ya fi lada, don na manzo Allah nasa ba dandake su ba. Wannan shi ne.
Ranakun da ya halatta a ranakun da ake yin yankan layya, akwai wani lokaci ne wanda ba a yin yankan ko kuma dai?
Eh.
Kai da illa iyaka malaman fiqh da suke cewa idan rana yayi zawali suke ce makaruhi ne a bari kuma sai washe gari da safe, amma a hadisi kan bai nuna ba, har zuwa dare ana yi. Amma su suna cewa idan rana ta yi zawali a zahar kenan, to sai a bari kuma baka samu ka yanka a ranar farko ba sai a washe gari, a washe gari ma baka samu ka yanka ba sai da rana ta yi zawali ka bari sai a kwana na biyu, na biyu ma baka samu ba har rana ta yi zawali ka bari kwana na uku, kwana kuma baka samu ba ka bari ka sai ta yi zawali rana huɗu. Haka da suke, amma duk wannan ra'ayi ne, ba wai wani nassi ne kara daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Alaikum salam.
Malam, irin masu fawon nan, jinin da yake zuba a jiki,
Masu fawa zuwan da yake jina zuba a cikin su za su iya sallah da shi. Duk dabban da ake cinta na jininta ba najasa ba ne. Ali ibn Abi Talib ya ce ya soke raƙumi manzo Allah sun kai guda 70 ko 100, jinin ya zuba jikinsa kuma ya yi sallah da shi. Haka nan dabban da ake ci dan jininta ya tsartu maka ba dai hana kai sallah da shi ba, ba najasa ba ne. Na'am.
Wannan akwai wanda suke gani idan ba a yanka shi ya kalli gabar ba, kawai suna ganin mushe aka yanka.
A'a, musahabi ne a sa ya kalli gabar, amma ba kalli gabar ta ko ina ka yanka za a ci, ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ko ta ko ina ka yanka za a ci. Ila iyaka musahabi ne in an kalli gabar da shi, amma ta ko ina ana ci, ta ko ina. Yawa, alaikum salam.
Idan saniya bai wuce kamar watan 20, za a iya amfani da shi ko kuma a'a sai ya cika shi?
Ta yanzu mai amfani wannan tambaya. A ce shekara 2 kuma ka lokaci wata 20, wata 20 shine shekara, me yasa kuke wahalar da mu ne? In ce wata 24 shine shekara 2. Yanzu kana son baka fatawa da ra'ayina ne ga abin da nasi kuma ya ce bismillah. Eh, na'am. Eh. Tsagun kunne, eh. A in kaɗan ne babu laifi, cewa suka sai in ya kai rabi ko ya kai rubu'i, amma ɗan kaɗan ne ba laifi. Haka nan ka ƙaho ma ɗan tsininsa ne haka bai kai rabi ba ko bai kai rabi ba, shi ma ba dai hana a yi lahiya da shi ba. Yawwa, na'am. Alaikum salam.
Malam, to kamar yanzu yadda layyan ya ɗan ta'azzara kun ɗan
Ya ɗan ta'azzara, lalle lahiya kan ya ta'azzara. Yanzu ana maganan masara da magi, gaskiya ba kowa da lahiya, gaskiya ne.
Dan haɗa 50,000 50 ku nemi saniya.
Ya fi.
To yanzu kuɗin rago ne kuɗin saniya.
To in saniya ma wa dai sayar maka saniya mai kyau 100,000? Wa dai sayar maka saniya mai kyau 100,000? Saniya mai kyau 100,000 yanzu ka samu, Malam Bilal? A yanzu 100,000 maganan rago ake. Allah ya sauwaka, rago mai kyau. Allah ya sauwaka. Wato abubuwa sun tsananta kai dai a ce Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Mutane sun ji jiki.
Ana kai, ana kai.
Ana kai ko?
Ana kai. Allah, ana kai. Allah. Wanda bai taɓa roƙo ba ya roƙo.
Wanda bai taɓa roƙo ba ya yi roƙo. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi.
Wani kan ka ga ya roƙo ya zama dole ne. Akwai wanda baya ya zama dole. Ce ya ga wani iyalansa ba lafiya. Yanzu jiya ɗina ina zaune, wani ya bugo mun text. Ya bugo waya ban samu ɗauka, sai na ga text ɗinsa a wani gari ne ta nan, ba na son faɗi garin. Yake ce mun wallahi tallahi, rantsuwa yake mun da Allah, ce wallahi babansa yana asibiti tun jiya, an kai shi ruwa ruwa, an rubuta masa magani 3,500. Ya ce wallahi duk gidansu ba mai 100. 3,000 maganin dubu. Don Allah, don Allah in tura masa, ya turo a kawo. Haka ne. Allah ya Allah ce wallahi ba su da ko naira ɗaya. Haka ne, kuma suna nan da yawa. Allah suna nan da yawa. Kai matan mutum asibiti ko ɗansa asibiti ba kuɗin magani. Su kuma za su tausaya maka a baka kyauta ba. In rashin lafiya ne ma sai ka biya kuɗin gado ma. Sai ka biya kuɗin gado. Duk wani test sai ka biya. Wani test na ka samu 2,000 ne test ɗaya. Test kawai. To an kawo ka baka da kokobo, ko ka kawo ɗan uwanka ba kokobo, ya za a yi kenan? Akwai Allah ba mu canji na alheri. Da kan mun nemi canji. Kawai canji canji. Ba ma karawa da na alheri. To sai Allah ya amsa addu'a mu ya canja mana ɗin. To ga canjin yadda ya kasance. To amma yanzu kan ai alhamdulillah muka ce Allah ka ba mu canji na alheri. Yawa, yawa. Na malam. Rayuwar su. Kaman ya dabban da ta kashe wani bisa tsautsayi, ya za a iya layya da ita mana. Idan ta kashe wani ba da yana layya da ita ba. Faduwa ta zo daidai da zama kenan. Sai a yanka ta kaga ba za ta kai sake kashe wani ba. Akwai wani bidiyo da aka nuna mini, Wallahi to ban sani ba wa da zarga irin laifin iyayen ne ko wane ne. Yaro ne ƙarami aka bar shi jikin rago. Iyayen duk ba sa nan. Kawai shi yaron ya tsaya kamar yana wasa da shi, kawai rago ya dinga tunkurin yaro a kai, wallahi ƙarshe yaron mutuwa yi. Dinga tunkurin sa har ya faɗi, yana ta ihu, yana ta ihu, yana ta ba kowa. Saboda haka nan ku daina barin yaran ku suna zuwa jikin rago. Ku daina bari, gaskiyar magana. Ku daina bari. Rago bai da hankali. Ko kai ma kai wasa zai tunkure ka. Kai har shanu ku daina barin yaran ku suna zuwa, gaskiya ku hana su. Wallahi suna kashe yara da yawa sau da yawa. Yanzu ka ga inda babba ne ai sai nemi itace ko ya gudu. To yaron kawai yana tsaye ya haɗa shi da cikin bango yana tunkurin sa har ya faɗi kuma bai daina ba. Abun tausayi wallahi. Saboda haka nan ku daina barin yaran ku suna zuwa jikin dabbobi. Yawwa, Allah sauwaka. Alaikum salam.
Wajen yadda mutane muke gani suke ba da sadakan shi nama.
Sadakan shi nama, eh.
Makwabci ya yi, wani makwabci ya yi, sai wannan shi.
A'a, to ai sadaka ana bar mu wanda bai yi ba ne. Ba mu sanya ake ba, kai ka kawo ni na yi, kai ka yi ka kawo mun, kai kai maka. A ai ba mu sanya ka nemi wanda bai yi ba ka ba fi sabilillahi shine. Yawa, amma mu sanye. Amma kamar waɗanda suke da mutunci kamar surukan ka, ko da sun yi babu laifi ka kai musu kyauta. Amma kuma ba su kuma su ɗauka su ma su kawo maka ba. A'a. Yawa, kai dai ka kai musu, mai yiwa kila naka yafi nasu yawa. Kuma gidan sun an ka ba su ƙara, wannan babu laifi, amma ba mu sanya ba. Na'am. Bayani ya gabacin ba sai da komai a lahiya. Fatan ya kai sadaka da ita fata din. Yawa, maimakon ka sayar ko ka biya mahauci. Mahauci ana biyan kuɗin aikinsa ne, ba ana ba shi da nama ba ne. Amma an ka ba shi sadakar nama yana buƙata, babu laifi, amma dai ka biya shi kuɗin aikinsa. Shine ka'ida. To akwai wani mai wata tambaya? In babu da mu shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Jawo hankali ne.
Wanda Allah ya hore musu ya ba su dama su kai wannan yankan.
Wanda Allah ya hore musu ya ba su dama su kai wannan yanka.
Ganin halin da ake ciki.
Ganin halin da ake ciki.
Yi ƙoƙari.
Su yi ƙoƙari su tuna da waɗanda ba su yi ba, gaskiya ne, gaskiya ne. Da yawa ba za su yi lahiyar nan ba, da yawa fa. Yawa, wasu ma'aikata ne ba biya su albashinsu ba, balle su yi lahiya. Wani kuma ɗan kasuwa ne, jarin ma ya cinye. Wani lebura ne ya je ya nemo mana shi na masara ma yake zuba maganar lahiya ba. Ga irin wannan sai a ba su. A ba su. Na alaikun su.
Malam, kamar yadda aka samu mutane da ba aka samu tsanani haka wajen samun cin bashi da abubuwa.
Aka samu tsanani haka wajen cin bashin abubuwa, eh.
Kamar ran kiyama za a yi takalisi ma shugabannin mutane ɗaukan wannan zai koma.
Eh?
Amma ka zo da aka takalisi za a ɗauki ayyukan su na kirki a ba da wanda
A ɗauki na kirki.
Ayyukansu na kirki kamar yadda shugabanni yanzu.
Eh, a ɗauki aikin shugabanni a bemawa.
Wai yana maganin cewa kamar yadda yanzu aka riƙe maƙogaran talakawa, talakawa suna cikin hali na kakanikayi.
Eh.
Sai ya zamto cewa har ya sa mutum ya ci bashi, ya ci nan, ya ci nan. To idan aka wayi gari ran tashin kiyama, tunda an ce za a ɗebo ayyukan mutum kyawawa ko da na shugabannin ne a biya haƙoƙin da suka ci, to zai iya balansin ɗin wannan bashishikan da.
Ban sani ba, ban sani ba, ni ban sani ba, ni ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, yawa, ban sani ba.
Balance na kiyama. Wai ya yi kakara.
Ni abin da na sani kawai shine idan gwamnatin musulunci ne wanda ba shi ya katutu kuma akwai kuɗi a treasury ana biya masa, ana biya masa bashi. Amma ce za a yi kakara, ne ba san wannan ba.
A gobe kuma kiyama wai.
Na bismillah. Alaikum salam. Eh, game da shanu, eh, in suna da yawa haka sukan yi faɗa su ya su a yanke wajen tsinin. Eh, a wannan ba dai hana ilahiya da shi ba. Ni ma kwanakin ba na sa an yanke na dan sama tsinin ne don in ɗaya ta soki ɗaya takan burma mata ciki, to sai a ɗan rage tsayin sa kaɗa. Wannan babu laifi, babu laifi. Dama ana maganan ya kai rubu'i ne ko ya kai rabi shine illa. Amma da ɗan tsinin an yanke don takkar ta burma wa ƴar uwarta ciki, wannan ba dai hana a yi lahiya da ita ba insha Allah. Bismillah malam.
Malam, dangane da maganar aikin haji.
Aikin haji.
Eh, akwai wani bawan da ya tambaya ta can.
Cewa
Eh, mutum uku, mutum ɗaya zai iya zuwa yau mutum uku aikin haji. Ka ba da ansan da cewa eh zai iya.
A a a a karkar kita magana nan. Ana maganan wadda suka mutu, ya ce uwa ko uba, ya ce da a yi mata lahiya, nace har aikin haji ma za a yi. An gane wannan? Nace wadda ya mutu ana masa aikin haji, amma mutum ɗaya je mutane uku aikin haji a lokaci guda? A'a. Sai dai ya biya musu. Muka ce sai dai ya biya mu, zai iya biya mutane uku je su yi, amma ba mutum ɗaya a shekara guda ya
Haka ne tambayar.
Cewa tambayan sa yawa, mutum ɗaya ya yi wa mutane uku Niyya uku.
Mutum uku.
A ba malam, ka ji tsoron Allah. A ba wata an taɓa niyya biyu, niyya uku. Ihrami ba ɗaya ke shiga kuma. A to ai bai.
Shi ne tambayan shi.
A kai kuwa. To ga wannan ai da kun kai ne wajen da kun sa malamai sun yi ta ragargaza na. Ai ba daidai bana. Niyya ɗaya da ka ɗauka da ihrami nasa, amma sake samun wani kuma ya ɗauka, wani ya ɗauka shine. Amma sun kai 100, mutum 100. Amma aikin haji ba a yi sau biyu a shekara ɗaya, mutum da aikin haji sau biyu mutane biyu ba ya yiwuwa. Yawa, sai yasa manzo Allah ji wani yana talbiya a jikin Kaaba yana cewa labbaika Allahumma, sai manzo Allah ya tambaye, yana cewa labbaika an Shubruma, sai manzo Allah ce waye Shubruma din? Sai ce dan uwana. Sai manzo Allah ce ka aiki mahaji ma kanka ne? Ce ban yi ba. Yace to ka yi wa kanka, ka canja niyya ya koma wa kanka, ka bar Shubruma. To da ana yin niyya biyu, ai da manzo Allah ya ce ya jama'a. Saboda haka niyya ɗaya ne. Irin wannan ku riƙa fito da tambaya ƙararre da mutum zai gane. Yanzu wani ya je ji kawai sai jahiltar da ni, bai san cewa ni kuma gwargwadon yadda na ji gwargwadon da na amsa ba ne. Na'am, wani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, to kamar yadda ka sha kwaɗaitar da mu wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce duk wanda yake da ikon yin layya bai yi layya ba, kar ma ya kusanci masallacin To yanzu sai aka waye gari da ga matashi ne wani yana riƙe wayan 200,000, 250,000, amma idan layya ya zo Ba zai yi ba.
idi. ba zai yi ba.
Wani ma za ka samu yana da mata, yana da ɗan sai da raguna, ragunan da ya kiwata su zai sayar, amma gadaran ai shi ɗaya ne da matansa ɗaya, sai ya ce shi wannan na sayarwa ne, ba na yin layyansa ba ne.
Kuma ba zai layyan ba,
Kuma ba zai yi layyan ba. Yawa, har ma wanda suka sayi aurensa zai iya cewa in fa kun yi layyan ina jiran nawa kasan. Yawa, amma shi ba zai
Wato wannan wani abu ne wanda ake aikawa a wannan zamani na kurakurai irin wannan. Da yawa waɗansu kan suna da halin yin lahiyan ba za su yi ba. In dai har mutum zai sayi waya ta 50,000 ko ta 30,000, to ai da ka samu abin lahiya na 30,000. Kuma lahiya ba a dora ta cewa sai kana da aure ba, babu. Ko baka da auren kana da hali da aka yi matukan kai baligi ne ta hau kanka, wajibi ne in dai kana da hali. Ka sayi wayan 30,000, ba za ka iya sayan ragon 30,000 ka yi lahiya ba, wani na 50,000, wata 100,000. Wannan kuskure ne. Za ga mutum ya sayi mota ba zai je aikin hajji ba. Ya sayi motar miliyan 3, amma ba zai iya biyan miliyan 2 ba ko miliyan ya je aikin hajji. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa. Ka fara zuwa aikin hajji kafin ka yi magana abun hawa. Uzurin ma da ake shine kamar baka da wurin zama, shine wannan ka nemi wurin zama kafin ka je ka yi aikin haji, to wannan shi domin aikin haji yana a wurin zama cikin darura. Amma mota ba darura ba ce. Yawa, mota tasinat ne. Saboda haka nan ba daidai ba ne mutum ya sayi babbar waya ya ƙi lahiya. Ka ce ai ban da mata. A'a, lahiya da mai mata da marar mata tana kansa. An gane wannan? Yawwa. Alaikum salam.
Za ga wa'insu kuma sun yi kiwon ragon ya kai kamar irin 80,000 ɗin.
Sun yi kiwon rago ya kai 80,000.
Sai su sayar.
Sai su sayar.
Sai su kuma rago kamar na dubu
Sai na 40,000. Eh, ba lalle ne aka ce sai ka sayi na 80,000 ko na 100,000 ba idan baka da hali. Misali kana da wasu bukatu ɗin da za ka yi da 40,000, in ka sayi na 40,000 matukan da ya kai shekarun da za a yi, babu laifi. Yawwa, babu laifi. Dai kai shekarun da za a yi zama yana da lafiya, babu laifi. In sauran bukatun kuma ka yi da kuɗin ka, wannan ba za a ce ka yi laifi ba. Yawwa. Amma dai in kana da hali ɗin ka yanka babba, shi aka fi so in kana da hali ɗin. Na alaikum salam.
Malam, mutum da aka bashi ragon layya kyauta.
Mutumin da aka bashi ragon lahiya kyauta.
Amma kuma yana da bukatu wanda ya fi ƙarfinsa ko
Yana da bukatu wanda ya fi ƙarfinsa Ko rashin lafiya.
rashin lafiya. Zai iya sayarwa?
Ito ya dangana da irin buƙata ɗin tasa wadda ta fi ƙarfinsa, wacce iri ce.
Rashin lafiya.
Rashin lafiya? Eh, idan mutum bai da lafiya wannan zai iya sayarwa ya yi, saboda rashin lafiya darura ce wadda suke akan mutum wadda dole ya nemi magani, ko maganin ba da masa kyauta ba, nan ya sayar yayi ba da ce ya saba ma shari'a ba. Ita dama lahiya ga mai hali ne. Misali ko mutum wanda bai da abin da zai ci a gidansa, Sai aka ba shi kuɗi ya sayi ragon lahiya, sai ya sayar ya siyo abinci. Domin sai an ce sai abin da za ka ci ya saura tukunna, to sai ka yi. Yawwa, sai ka yi. In ka sayi abinci, dan abin da za ka ci na ranar lahiya ɗin ko zuwa washe garin lahiya ɗin akwai saura, to wannan sai ka sai. Kamar zakatul fitr ne, ba ta zama wajibi a kanka sai ka rage abin da ka ci da kai da iyalanka. In ya saura tukunna sai ka fitar, amma in bai saura ba ta faɗi a kanka. Ta ita ma lahiya ɗin ta zamto kana da wadatar da za ka yi shi ne, kana da abincin da za ka ci a waɗannan 'yan kwanaki ɗin. Amma ka yi lahiya kuma baka da abin da za ka ci, ka ga yi na'am.
Malam, wasu shanun da aka samu, da a samu suna da duk wani abin da suke da shi wanda ya kamata a ce a yi layya da su, amma kuma sai an ɗaga su, sai an ajiye su.
A'a, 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 ta zama gurguwa kenan. A'a, ba dai sanin da lahiya da ta ce sai an ɗaga ta an ajiye ba. Ya zanto tana tafiya warar da kafarta. Yawa, a kai ta har wurin da za a yanka. Amma ce kuma sai an ɗaga ta ba lafiya. A ba lafiya.
Wanda akwai irin Fulani da suke musu magani wajen
Eh, akwai na fahimci wannan. Ni ma yana da wata saniya yanzu. Idan an kai ta kasuwa da sai da ita ta ki tashi, amma lafiyan ta kalau. Ni ma lokacin da aka kawo ta ki tashi, wani fulati ne ke ce akwai wani asiri da suke yi wai saboda kar a sace ta. Duk yadda kai da ita ba za ta tashi ba in ka saka ta a mota, in an je sai ba za ta tashi ba. Wallahi tana nan katuwa, lafiyar ta kuma kalau. Amma in ka dawo da ita gida za ta tashi a tsaye ma za ta wuni ta yi komanta.
To ba sai a siye ta gida ba tare da kai ta kasuwa ba.
Allah ya wani wadata ne ya gaya musu sirrin abu. Wallahi asiri suke wai saboda kar a sace ta, duk yadda kai da ba za ta tashi ba.
Fulani.
Ko ba suke bata, ko ba suke bata, oho. Yanzu haka tana nan za ta tashi.
Ana da gida sai da ita a gida.
A to, ko kuma yanka ta gida ba. Akwai wata mai ta, a kamar irin wanda lafiyan ta kalau wannan ba za a ci abin nan. Ina nufin wanda kwata kwata duk yadda kai dama saboda rashin lafiya ko wani illa ba za ta tashi ba. Shi ake magana a kai. Na'am.
Malam, kamar magana aikin hajji.
Magana aikin hajji.
Mutum ne ya yi niyyar zai je shi da mahaifiyarsa.
Ya niyan zai je shi da mahaifiyarsa.
To ya yi depositing, sai kuma aka zo aka ƙara
Aka ƙara kuɗi, Yadda za su tafi.
yadda za su je. Sai ya ce kawai mamansa ta tafi.
Ta tafi?
Bai taɓa zuwa ba mu.
Ito, a dai musulunci kan aikin haji, kai da ka fara sauke nauyin kanka kafin ka nemi mahaifiyarka. Yawwa. Amma idan ka mai yiwa kila ko mahaifiyar ranta zai ɓaci, hankalinta zai tashi, sai ka biya mata, to muna fata Allah ya gafarta maka saboda gudun ɓacin ran mahaifiya. Amma dai a shar'ance kan sai ka yi naka tukunna ka biya mahaifiyanka. Ba biya mahaifiyanka ɗin ma ba wajibi ba ne ba ka suna musahabi ne, tunda ita ne yake kanta, in bata samu hali ba kuma ba za a tambaye ta ba. An bance da abin yake? Da mahaifiyanka ba wajibi ne ka biya musu ba. Ihsani ne in kayi, tunda dama Allah ne ya ɗora musu na ibada. In suna da hali ya hau kansu, in ba su da hali ya sauka a kansu kuma ba ɗora ma ɗansu ba. An gane wannan? Ya wato haka yake. Na'am, kamar lahiya ne, ba ɗora maka yi wa mahaifinka lahiya ba. Shi in yana da hali lahiya ta zama wajibi a kansa, in babu hali ta faɗi. To amma in ka saya masa abu ne mai kyau. An gane wani abu ne mai kyau. Yawa, na'am. Wa alaikum salam.
Yanka dabbar da ya Wani azkar na musamman da ke noman?
Wajen yankawa. A'a, bismillahi Allahu akbar. Iyakansa kenan abin da ake faɗa wajen yanka. Bayan shi ba wani abu. Bismillahi Allahu akbar. Yawwa. Gara ma waɗansu malamai ne suke cewa idan za a yi musharaka, da wasu suke cewa ba laifi a ambaci sunansu wadda a yi musharaka ɗin. Yawwa, wadda aka haɗa sunan da su, aka haɗa kuɗi da su.
Ala, ƙarin bayani nake nema.
Eh.
Mutum ne ya ɗaura dabbobin layya guda biyu ko uku.
Ya ɗaura dabbobin layya guda biyu ko uku.
Eh, ana jibi sallah.
Ana jibi sallah.
Sai ɗaya ta karya ɗaya.
Ɗaya ta karya ɗaya. To, sai a yi da wadda bata karyan ba a matsayin lahiya ta yi ai. Yawa, wancan kuma sai ka je ka sayar mahauta, ka je ka so mai lafiya. To shi kenan, ka sayar mahauta ka kaɗan faɗi kaɗan, sai ka so mai lafiya ka zo ka yi, shi kenan ba matsala. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, akan masu yanka layyan nan.
Masu yanka lahiya, eh.
Kaka na gani wayansu idan an yanka ko ba su cika ba kawai
A wani ai ba wai lahiya kawai ba, al'ada ce ta waɗansu mutane, idan sun yanka dabba kafin ta gama cika su sa mata ruwa, bai dace ba gaskiyar magana. Kuna ana mata fami ne, ciwo take ji. Haka nan ba daidai ba ne dabba a fara wanke ta a ɗauka a bari sai ta gama cikawa tukuna, yawa wato shine. Amma baka lokacin kana fama ta ne, zafin da take ji haka ba daidai ba ne. Sa'annan kuma abu na biyu shine yake son faɗakar, Manzala ya hana a yanka dabba a gaban yan uwarta. Hadisi yana cewa naha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an tuzbaha shatun wa uktuha tanzuru ilaiha. Haka hadisin yake. Naha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an tuzbaha shatun wa uktuha tanzuru ilaiha. Sahabin ya ce manzala ya hana a yanka dabba a lokacin da yar uwarta take ganinta, sai a kauda waccar din, in an yanka wannan ita kuma sai a zo da ita. An gane wannan? Yawwa, ba daidai ba ne. Alaikum salam.
Malam, gwargwadon wannan hadisi. Gwargwadon wannan hadisi akwai wani abun da ya taɓa faruwa. Akwai hakan ma ba a waƙiyan akwai hikima a ciki.
Akwai hikima a ciki.
Don wasu dabbobin in aka yanka ɗan uwan suna gani. In ka ga yadda suke kai, su ma sun san da yanka.
A sun sani mana, a sun duba idan ka lura yanzu idan lahiya ya rage saura kwana ɗaya kwana biyu, in akwai shanu a unguwan ko dabbobi za ka ji kukansu ya sha bamban da na wancan kwanakin, saboda suna sanin lokacin su yayi lokacin yanka din. Saboda haka kuma shari'a musulunci ta zo da tausayawa dabba, sai za ka hana a yanka ɗaya jikin ɗaya. Kuma sa abu na biyu, in za a yankan a wasa wukan sosai, saboda lokaci guda a yanka zafin ya wuce. Amma kar a zo da duskwararriya ana taka ana taka. Manzo Allah ya hana haka, ya hana haka. Yawwa, na'am.
Sai abu na uku malam, wanda ka karantar da mu tun shekara ya kai 5 zuwa 7.
Eh, abu na uku.
Mun karanta Sunan Mahjura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da idan mutum ya zo yankan ba a so ya ɗaura kafafunta duka.
Duka, yawa.
Ana so ya bar mata kafa ɗaya wanda ta harba.
ya bar koda ɗaya yadda ta samu tana jinin jikinta ma zai fi yawa, yawa, nama ma ya fi daɗi.
Zai fita da
Yawa, ta riƙa harba kafanta, jinin yana circulating ya samu ya fita. Wannan gaskiya ne. Na alaikum salam.
Ana akwai da dama mutane ba sa iya yankawa, sai dai su sa wasu su yanka.
To amma kuma a shari'a an fi son kai ka yanka da kanka, amma hatta kai mutum ba zai iya ba to ya naɗa wani ɗin, amma dai ka yanka da kanka ya fi. Kamar mace ita ma ta yanka ya fi, amma ba za ta iya wata wakilta wani babu laifi, amma dai an fi son da mai lahiya yanka da kansa. Amma yana jin tausayi, ko ni ban son yanka dabba gaskiyar magana ba na so, Allah yana tausayi yakan kama ni, musamman ma dabba in na kiwata ta, ni na kiwata na kan ji tausayi. Wannan na'am, bismillah.
Malam, game da yadda mutane suke zuwa ake koɗa musu wuƙaƙe.
Ake koda musu wuƙaƙe.
Wannan wanda ake farar
Farar ɗin nan, me ya kuskura?
Kuskuren yana tada ƙuran, me za mu ce ne, kaifin, amma wanda za a je a koɗa shi a buga ƙarfen ya fi kaifi a kan wancan.
To ala ayi halin da ya zanto dai da kaifi, ya zanto da an wasa da ya kawai koma da me da aka wasa da dai ta wasu dabban ba za ta sha wahala ba wajen yankawa, shi ne kawai ba almuhimmi da kawai ko da dutse ne, ko da dutse ne an tabbatar ta wasu cikin sakan kawai an yanka ya wuce. Abin da ake buƙata kenan, kar a zo a yi ta dungurawa a yi ta gogawa haka tana jin zafi kuma bai yanku ba. Shine na'am. Ina ga za mu ci gaba da.